Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 27. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shirin na tafiya zuwa gun inda Hidaya ke zaune tana rusa kuka kamar an ce ya ɗaga kai, ya ga Junaid tsaye a ƙofar ɗakin kaka ta jikin tibin da ke kashe a falon. Ya yi saurin ɗauke idon sai ya wuce gun Hidaya, ya ƙarasa gun TV ya kunna, sannan ya ɗau remote ya koma saman kujera ya zauna ya shiga canja channel. Junaid ya ƙarasa fitowa falon ya ƙarasa gun Hidaya ya duka ya ce, "Me yasa kike kuka?" Ta gefen ido Shirin ke kallon su yana canja tasha. Ta goge idanta da bayan hannunta cikin rawan murya ta ce, "To me yasa kaka take kuka ita ma?" Murmushi Junaid ya sakar mata ya ɗaga ta suka ya miƙo ya ciro hanki ya miƙa mata ya share mata idanta. Shirin bai yarda ya sake satar kallon su bai dinga kallon sikirin ɗin TV. A hankali Hidaya ta ce, "Yaya, bana son kaka ta yi kuka ko ba ta da lafiya." Junaid ya kama hannunta ya ce, "Mu je ki ba ta haƙuri ki ce kar ta sake kuka." Yana riƙe da ita suka nufi hanyar ɗakin kaka. Hidaya ta kalli Shirin da ya sha kunu da fuskarsa ya bi su da wani kallo. Wani harara ya jefa mata ta turo masa baki ta ɗauke kanta tana biye da Junaid zuwa ɗakin kaka. Kaka na kwashe tarkacen kayan magungunanta da ta jera gaban madubi tana zuba su cikin katon handbag ɗinta. Junaid ya shigo da Hidaya. Hidaya ta rakube jikin ƙofa cikin sanyin murya ta ce, "Kaka, ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji." Kaka ta jiyo ta ƙara rushewa da wani sabon kukan ta ce, "Ato kaga yarinya kenan ma tana bani haƙuri, balle ƙattun matan da Ahmad ya ajiye a gidan nan ko sanin iya yi ma ba su yi ba, babu wanda ya ce min cikanki har yanzu. Haba jama'a, yanzu a ce bare ya fi ɗanka zai fi jin ƙanka a duniya akan naka. Me muka haɗa da Hidaya banda Amadu da ya jajibo mana ita a bakin titi tana galantoyi, amma a ce ta damu da halin da ta gani a ciki akan 'yan gidan nan. Abinda su Rabi'a ba su taɓa mun ba kenan, ko kuka nake ina birgima ba sa ce min komai sai ma mayar da ni fim da za su yi." Junaid ya karasa cikin ɗakin ya ƙasa da murya ya ce, "Yanzu dai ki haƙuri kaka." Kaka ta ce, "To ni abin da ne Rukayya ta fita harkata a gidan nan ne na kasa ganewa har yanzu. Ka duba Allah ka tafi ka tambayo min ita abin da ne mata yanzun nan." Junaid ya ce, "Babu abin da kika yi mata kaka, kawai dai." Kaka ta daga hannu sama ta ce, "A ba ruwana, ka tafi yanzu ka tambayo min ita kawai. Ko gaisuwar kirki fa ba ta min a gidan nan. Haka kawai gidan duk ya min zafi kamar mayya. Ko dan an gani shiru-shiru mai haƙuri ba na son tashin hankali." Shiru Junaid yana kallon ta sai kuma ya juya a hankali ya nufi ƙofa. Zai fita suka kusa cin karo da Salima. Haka kawai gabansa ya faɗi hanya ya bata tana kallon shi. Shi dai bai bari sun haɗa ido ba ya fice a ɗakin. Hidaya da ke tsaye har sannan cikin sanyin murya ta ce, "Ki haƙuri kaka." Kaka ta kalle ta ta ce, "To ban wa nake takama da shi idan ban yi riba Hidaya, ba ni da kowa sai Allah sai ma'aikin Allah. Ni a yanzu fa ni da juya ɗaya nake kallon mu, da waɗannan ba 'ya'yan nunawa duniya ba ne, ato nuna sun ji kunya, bar dai Junaidu ya aure wallahi da kuɗin su ba za su ganni ba, abin da na fi kowa sani abin da na fi kowa sanin kan iskanci." Shiru ta yi ganin Salima ta ce, "Waye wannan?" Salima na murmushi ta karaso da leda hannunta ta ce, "Ni ce kaka, kin da lafiya?" Kaka ta ce, Ke zan ce ma dai kin da lafiya ai Salima, ni da na samu labarin yau kusan watan ki ɗaya baki a gidan nan." Salima ta daidai ta ce, "In ji ubanwa, to ai gidanmu na koma." Kaka ta ce, To wani man kuma kika samu yake neman kwale miki fuska ko me?" Salima ta mata wani kallo ta ajiye leda hannunta ta ce, "Gafara na gani a hanya sabon yi mai kyau na siyo miki." Kaka ta washe baki ta ce, "To Allah ya miki albarka, dama dai ke ɗin ce mai kawo min waɗannan abubuwan." Salima ta kalli Hidaya ta ce, "Ita kuma wannan idan ya buɗe nan?" Kaka ta ce, "To da fa ai har ta fi ki gani yanzu, babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Yanzu ma na ji suna cewa wai bodin za su kai ta."
Bude ƙofar ɗakin da aka yi, Shirin ya shigo. Kaka ta ajiye da hannunta tana nuna sa ta ce, "Kai kuma kana gidan nan, ina gidan nan, amma ka shigo ka gaishe ni ko ka shigo ka gaishe ni, balle ka san halin da nake ciki kake ganin asara ko? Ai abin kunya ne ma nuna ma duniya kai in ce jika na ne, ba gwara min da Hidaya a kanka ba." Hidaya ta kalli Shirin sannan ta kalli kaka hankali ta ce, "Kaka, suna na Hidaya ba Hidaya ba." Kaka ta ce, "Menene kuma Hidaya?" Hidaya ta yi stressin sunan ta ce, "Hidaya." Kaka ta ce, "Ba ruwana da wannan, ba Ahmadin da kansa ya ce sunanki Hidaya ba, me kuma laifina a nan? Kai Shirin, ba Hidaya ake cewa ba dama?" Hidaya ta ce, "Ai Shirin ma bai san sunanki ba, domin bai iya faɗa ba." Fusgota Shirin ne kaka ta taho da gudu tana cewa, "Kul, kar ka taɓa ta, wallahi kana taɓa ta watan barinka gidan nan ya tsaya. Shirin, a kanta zan sa Ahmad ya kore ka ka tafi duk inda za ka." Kallanta Shirin ya tsaya yi da mamaki. Ta ƙwace Hidaya a hannunsa ta ce, "Uwan me ta haɗa da kai da za ka finciko ta haka? Dangin uwa ko dangin uba? To wallahi karka kuma, babu ruwana da kai ko kai waye. Zan mance sanin da na maka in ci maka mutunci a kanta. Yarinyar da tun ba je ko ina ba ina tana tausayi na." Shirin na kallanta da kyau ya ce, "Kin ci ki ci min mutunci akan wannan?" A fusace kaka ta ce, "Wallahi tallahi kuwa har shi a madin sai in bata masa a kanta, balle kai karan kaɗa miya. Ba gwara min ita ba kanka kai da Amadin? Duk mai damuwa da damuwarka ai shi ne naka, babu wani zancen jininka yanzu." Juyawa Shirin ne zai fita suka haɗu da Junaid da bakin ƙofar, ya ba shi hanya ya shiga ya shige sannan ya ficewarsa daga ɗakin. Kaka ta ce, "Kai ka ji min katon mutumi ya binciko 'yar mutane zai dake ta, daga ta ce bai san sunanta ba. Shi Amadin ne ya sa shi wannan ɗanyen aikin ko bala'i ke damun shi? Haka fa ya zuge uban wai su kai ta makarantar kwana saboda tsabar mugun hali." Junaid ya ce, "Makarantar kwana kuma?" Kaka ta ce, "Wallahi kuwa, kai kaga hakan ya kamata?" Junaid ya kalli Hidaya da ke kallon kaka ya yi murmushi ya ce, "Ya kamata kaka, za ta samu karatu sosai kuma za ta yi wayo, ta iya zaman duniya a duk yadda ya zo mata." Salima da ke ta kallon Junaid ta kashe murya ta ce, "Ai kuwa gaskiya ka faɗa." Ko kallon ta Junaid bai yi ba. Kaka ta kalle ta ta ce, "Ki bar tsomo bakinki a zancen manya Salima, har fa yanzu kin ki aure, ko da yake babu maneman ne yanzu, ke fa kusan sa'ar Shirin ce, haihuwar kaji kin haifi Hidaya fa." Mami ce ta shigo ɗakin da sallama. Kaka ta juya ta ci gaba da haɗe kayanta ta wani marairaice fuska. Mami ta zauna, Salima ta duka ƙasa tana kallon Mami ta ce, "Ina yini?" Mami ta kalle ta ta ce, "Lafiya lau, ya kike?" Salima ta ɗan yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, kun da lafiya, ya masu jiki?" Mami ta ce, "Alhamdulillah, mun gode." Mami na kallon kaka ta ce, "Kaka, yanzu Junaid ya same ni da wata magana da ban fahimta ba." Kaka ta ce, "A babu abin da baki fahimta ba Rukayya. Yau kwana 2 kenan ba kya tanka na a gidan nan, ba kya kula ni daga na bugi cikin Amadu. Ga ko zai iya ba Maryam Didaya, so na yi in ga abin da ke zuciyarsa game da Didaya dama. Dan har yanzu ba mu san zuciyarsa ba gaskiya, amma shi kenan kika kullace ni." Murmushi kawai mami ta ce, "A kaka, baki fahimce ni ba ne, ni babu komai a raina, amma ki haƙuri idan ki yaka kika yi tunani, shi babba ai ba a fushi da shi idan ana son wanyewa lafiya." Kaka ta ce, "Ka ji ki, kowa ma ai babba ne Rakiya, yanzu wa zai ce ke kika haifi Junaidu? Duka duka nawa nake da za a dinga ce min babba kamar wata tsohuwa?" Mami ta ce, "To ni dai ki haƙuri, baki fahimce ni ba ne kaka." Kaka ta ce, "Ni komai ya wuce a gona, amma fa ko shigo min da dayar ma take da ta daina, ban san ko me kika saboda me kika hana ta ba." Mami ta ce, "To zan dawo da kayan ta nan din insha Allah." Kaka ta ce, "Ai dama a nan kayan suke tun zuwan ta gidan nan. Kawai dai shedan ne ya shiga ya fita ya haɗa mu." Miƙewa mami ta tana murmushi ta ce, "Ina ɗan wani aiki ne kaka, bari in je in ƙarasa." Kaka ta ce, "To yi tafiyar ki, Allah ya yi albarka." Mami ta fito a falon. Kaka ta kalli Junaid ta kasa da murya ta ce, "Ai gwara haka dai mun tura mata aniyar ta ko gashi ta shigo tana ta borin kunya, amma ai ba zan nuna mata na gane ba." Murmushi kawai Junaidu ya ce, "Zan je an jima da kaka." Kaka ta ce, "To Allah ya maka albarka." Hidaya ta ce, "Za ka tafi da ni yaya?" Ya kalle ta ya ce, "No."
Binsa ta yi da kallo har ya fita ɗakin. Salima ta miƙe ta bi bayan shi. Kaka ta buɗe baki ta bi su da ido, can ta ce, "Tabɗijan, to me wannan 'yar duniyar ke nufi? San Junaidu take koko? Na ga har ƙasa ta duka ta gaida Rakiya, abinda ko Ahmadin bata taɓa duka ƙasa ta gaishe shi ba, balle ni da na haife shi." Kaka ta taɓa baki ta ce, "To sai mu zuba ido mu ga gudun ruwanta, karuwa ce fa. Me dalilin da za ta makale ma salihi irin Junaidu?" Ta kuma taɓa baki ta kalli Hidaya ta ce, "Maza tattara ledojin nan ki kai musu kicin can ki watsar ki dawo, ga sauran mantina na ajiye miki. Yau za ki ga yadda nake wanke ban ɗaki ciki da bai, ba a zuba miki ido ba ki lalace, ba ki iya komai ba." Hidaya ta duka ta kwashe tarkacen ledojin kaka ta fita da su. Har lokacin Shiraim na zaune falo, sai dai babu abin da yake. Ta tafi bakin ƙofar kicin ɗin ta watsar da ledar, ta juyo suka haɗa ido da Shirin. A hankali ya ce, "Kuma ki kwashe su." Ta make kafaɗa ta ce, "Ai kaka ce ta ce in ajiye a nan." Tana faɗin haka ta wuce abinta. Ya miƙe ya ce, "Ke?" Tsayawa ta yi tana kallon idanuwansa, ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Kuma na ce ki kwashe su." Ta wani zare masa ido ta ce, "Ni ba zan kwashe ba, ai kaka ce ta ce in warga a nan." Bude baki yana kallon ta, ta nufi ɗakin kaka tana waigo shi har ta shige ɗakin. Kaka ta ce, "Ga wasu nan, ki tafi ki watsar." Kwashe sauran ta yi ta nufi ƙofa za ta fita suka ci karo da Shirin. Kamo ta yi, ta ji kawai ya tsula mata abu mai zafi, ta fasa ihu a tsorace jin shegen zafi. Kaka ta saki zanin gadon hannunta ta ce, "A'uzu billahi, waye wannan?" Ko kallonta Shirin bai bai juyo da Hidaya yana kallonta da kyau ya ce, "Kika ce ba za ki kwashe ba?" Bai jira amsar ta ba ya ƙara tsula mata dorinar hannunsa a jiki. Ta fasa wani ƙara a rikice tana sosa wajen tana rusa kuka. Kaka ta fashi da kuka ta ce, "Na ce waye wannan?" Shirin ya murɗa kunnenta ya sake zabga mata dorinar a jiki, fuskar ta a murtuke ya ce, "Na ce miki ina wasa da yara ne? Daga yau kika sake kallon inda nake a gidan nan sai na fasa miki ido na cire su." Yana faɗin haka ya tura ta ya fita a ɗakin. Hidaya ta kankame kaka tana kuka sosai tana kiran mami. Mami ta fito ta wuce kicin, ta ji ihun Hidaya, da sauri ta shiga ɗakin kaka. Kaka na ganin ta ta ƙara rushewa da kuka ta ce, "Haba, haba, hada mu fa ya zane Rakiya, ashe dama Shirin ɗan daba ne, bani da labari. Dorina fa mai baki biyar ya ɗauko ya ta tsula ma yarinyar nan, ba ta yi masa komai ba, har cewa ya zai fasa idanuwanta ya kwakule, ko ƙungiyar 'yan shan jini ya shiga ne ma ba mu sani ba." Mami ta dinga kallon kafar Hidaya da shatin dorina ya kwanta, juyawa ta ta fice daga ɗakin da ɗakin Shirin ta nufa. Sai ta same shi a ɗakin nasa ta kai ta ce, "Shirin, akan wani dalili ka doki Hidaya?" Bai je bai ko juyo ba balle ya tanka. Rai a ɓace ta ce, "Ina tambayar ka saboda me? Waye kai da zaka ka fara wuka ne ko ka fara shaye-shaye? To wallahi daga yau ka sake gigin yi mata kallon banza balle kayan ninka jikinta, baka sha mamaki na a gidan nan. Baka da hankali ne?" Daga kai ya kalle ta ta madubi jin yadda ta stressing mad ɗin. Still bai ce mata komai ba dai ta ce, "To kayi na farko, kayi na ƙarshe, ko me Hidaya za ta yi a gidan nan naka kawai ido, kada ka sake kai min hannunka jikinta." Tana faɗin haka ta fice daga can, ta fice daga ɗakin. Can tsakar gida kaka ta kai ma mai gadi wayan ta kira mata Abba ta ji ko ƙungiyar 'yan shan jini Shirin ya shiga, ba a da labari a gidan. Daga ƙarshe dai mai gadi ya jogale waya, fitina ya koma kan shi, ta tara masa mutan anguwa. Tun daga wannan ranar ya ko fitowa ta yi main falo ta ga Shirin sai ta koma ɗaki da gudu, ko da kuwa tare da mami take. Wani irin tsoron sa na musamman ta fara yi a gidan, ko ɗakin kaka ya shigo idan ma a zaune take sai ta rufe ido wai tana bacci. Idan a kwance take ma haka, ko karatu suke da mu'allimar da Abba ya ɗauko mata a waje tana ganin sa za ta gigice, kai ka ce mala'ikan mutuwa ta gani. Momi ko kullum idan ta fita da safe sai yamma take dawowa kamar ma'aikaciya, nan kuma tuggunsu kawai suke haɗawa da Hajiya Sadiya. Kuɗi kuwa ta kashe su ya kusa 200,000. Kaka ce a zaune a falon Abba bayan isha, Abba shiru yana sauraron ta, momi kuma na haɗa musu fruit salad. Kaka ta ce, "To shine na ce bari in zo in ji dalilin hana ta zuwa gidan nan da ta yi bayan sun yi hutu." Abba ya ce, "Kaka, ba ita za ta hana ta zuwa ba, sai dai babban nata ya ce ta zauna can gidan. Kin san duk makaranta ɗaya suke tare da yaransa.
To da aka ɗauko su daga makarantar dole can gidan za a kai su. Kaka ta ce, to shi babban wiwi ya sha da zai hana ta zuwa gaida mahaifiyarta? Har yanzu ni sai in je ya zuwa in same shi in gaya masa gaskiya ko don rakiyar bata magana. In dan ta ni ne ma Faridar ta dawo nan gaba ɗaya kawai. Abba ya ce ni dai babu ruwanki da wannan kaka. Ai dole kafin su koma makaranta na san dai za ta zo nan ɗin tunda hutun da saura har yanzu. Kaka ta ce idan an koma tare za su koma da Hidaya kenan. Mami ta saci kallon Abba ta ji me zai ce. Abba ya ce insha Allah. Kaka ta ce to Allah da ya kai mu lafiya. Na fi son yarinyar ta zo nan ne su yi ta sabawa da wannan yaron. Satar kallon mami kaka ta yi sai kuma ta yi shiru. Abba ya ce wani yaro? Kaka ta ce su saba da Hidayar wai. Abba ya ce okay. Abba ya kasa da murya ya ce dama kuma ina son zuwa in sanar miki kaka, Shirin ya samu soja. Kaka ta dafa ƙirji ta ce soja? Abba ya ce eh. Kaka ta saki salati tana tafa hannu ta ce na ga abin da ya ishe ni, uban waye masa sha'awar soja ni fatu. Ya yi ta harbe bayan Allah kenan ba su ji ba ba su gani ba, yana zaune a mutum ɗinsa ma ya aka ƙare da shi, balle a ce an bashi wani soja. Kallon ta kawai Abba yake, momi ta wani haɗe rai tana ci gaba da abin da take. Kaka ta ce to waye samar masa soja? Abba ya ce abokina. Kaka ta ce baka bashi labarin bakin halinsa ba ne da mugunta, dan duk mutum mai shiru-shiru mugu ne. Abba bai kuma ce mata komai ba. Kaka ta kwaɓa baki ta ce to ni dai ba ruwana, shi masas ɗin da yake yi fa. Abba ya ce zai ci gaba da yi. Kaka ta ce to ni dai ba ruwana, Shirin a kakin soja ai abu ya lalace kuma. Ta kamu kawai zai dinga yi yana wucewa wallahi. Abba ya ce kaka an gaya miki ne domin ki masa addu'a Allah ya sa kan ne fa alkhairi, duk wannan zancen da kike yi ba shi ba ne kaka. Kaka ta ce to Allah ya sanya alheri, amma wallahi ba ruwana, wata ran idan ba mu yi a hankali ba duk nuna mu zai yi da bindiga mu zo mu shiga uku. Abin da na fi kowa sanin halin ɗan nan naka Shirin, kwanaki kana ji cewa ya fa zai kwakule idon Hidaya ya kai ƙungiyarsu, amma ko mataki baka ɗauka ba. Ni dai ina ta zuba idan in ji an ce idon tana ciwo ko wani abu. Wallahi a nan zan rufe ido mu tafi gidan 'yan sanda in gaya musu abin da Shirin ya ce. Tana kaiwa nan ta fice daga falon. Mummy dai ta cika ƙirji rage ta fashe, sai dai bata tanka ba kaka bata tanka wa kaka ba dama. Abba ya sauke ajiyar zuciya girgiza kai, shi ma bai ce komai ba. Yau Hidaya tana zaune a ɗakin kaka tana kallon katun ta cikin gilas ɗinta da ke mata kyau sosai, kullum baya rabo da idonta. Kaka ta mata maganar ta miƙo mata da dumarsa da ita. Ya yi sau uku amma bata san ma me ake yi ba, bata san tana yi ba. Gaba ɗaya hankalinta na kan kallon da take aka buɗe ƙofar ɗakin Shirin ya shigo. Rufe ido ta yi da sauri zuciyarta na buga. Kaka ta ce algungumar yarinya kawai sai wahala take bani Shirin. Tun da zufa nake mata magana ta yi min banza, ta saka kallon jaraba da ba zai mata gafara a gaba ba. Ni dai wallahi na gaji da yarinyar nan, ba ta da aiki ba sai kallon robobin nan da an mayar min tashar wa'azi sai ta canjo min na aljanu. Gashi kaf gidan nan babu wanda ta raina sama da ni, yanzu kuma da ganin ka ta rantsa ido ba tsoron Allah. Shi bodin ɗin nan har yanzu ba su koma ba ne? Na ji labarin Farida sun yi hoto wajen Junaidu fa, kawai dai uwar ba ta bari ta zo mana nan ba ne. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi sai ga Farida ta shigo tana kalle-kallen inda za ta ga Hidaya. Tana cikin farin ciki. Ganin Hidaya ta saki jakar hannunta ta tafi da gudu ta tsallake Shirin cike da murna ta rungume Hidaya kam ta ce Didi na dawo, gaskiya na yi farin ciki da na ganki. Hidaya ta buɗe ido hankali tana kallon fuskar Farida. Murmushi ta yi ta rungume ta ita ma ta ce Farida, sai kuma ta sake ta tana kallon fuskar ta. Ta ware manyan idanuwanta ta kai hannu dimples ɗinta ta ce kamar na yaya. Dariya Farida ta yi tana kallon ta cikin murna. Kaka ta nemi waje ta zauna ta ce Allah sarki jinin su ya haɗu wallahi. Sarabiya da Khadija dama bakin hali ba zai bar su su yi haka ba. Uwar ta yi kane kane ta hana su ko kula ta ma ba sa yi a gidan. Ita ma Hidayar ita kanta take.
Farida da ke murmushi har sannan ta zamo ƙasa ta ce, "Ina yini, kaka?" Kaka ta ce, "Lafiya lau Farida, ya karatu? Sai yau shi wani rabin ɗin ya ga damar sako ki ki zo ki ga uwarki kenan." Farida ta ce, "Ai na je gidan wani kawun mu ne fa kaka, ba gidan babba nake ba." Kaka ta ce, "To ba ku gaisa da Shirin ba ko ba ki gan shi ba?" Juya Farida ta ɗan kalle shi, ya ki juyo fuskar sa, babu yabo babu fallasa ta kwaɓa baki ta ce, "Ina wuni?" Still bai juyo ba ya ce, "Lafiya." Hidaya sai satar kallonsa take. Kaka ta ce, "Tunda uban ya samar masa soja yake amsa gaisuwar kowa cikin isa da gadara, mu dai ba mu kula shi ba, balle a yi tashin hankali da shi." Farida ta miƙe ta daga Hidaya ta ce, "Ki raka nan je in gaida mami na." Kaka ta ce, "A'a, je ki ki gaishe ta ki dawo, ba ki gani ɗaya bace a falon, ai ita tana taya na zama." Farida ta saki hannun Hidaya ta ce, "To." Daga haka ta fita a ɗakin. Hidaya na kallon kaka kamar za ta yi kuka ta ce, "Kaka, don Allah na bi ta, ai zan dawo." Kaka ta ce, "To kya ci kanki, bi ta kuje. Dama amfanin me kike yi min anan banda kallo?" Da sauri Hidaya ta juya za ta fita falon, ta yi tuntuɓe da kafar Shirin, ji kake tim ta faɗi ƙasa. A tsorace ta miƙe zaune tana koma baya tana kallon sa ta ce, "Wayo, ka yi haƙuri." Ya janye kafarsa bai kalle ta ba. Kaka ta ce, "Yau na ga jaraba. Allah ne shi da zaki bashi haƙuri bayan tika ki da katon kafarsa da ya kasa. Shirin fa ba mala'ika ba ne da yake gigi cewa ki tsorata idan kin gan shi. Ko me ya gamin ki da shi banda ubansa da ya sanadin zuwan ki gidan nan?" Miƙewa Hidaya ta fita da sauri, duk gaba ɗaya tsorace take. Kaka ta ce, "Ni dai ba ruwana, kai kuma Shirin, ya wannan yarinyar Farida na gaishe ka kana amsa mata a wulakance kamar an maka dole. Ba fa yar banza ba ce da karanta nan da gatanta wallahi, kuma da ƙyar idan ubanta bai fi naka kuɗi ba duk da ya rasu. Sannan ga kawunta shi ma gidansa gari guda kamar unguwar nan, babu abin da babu a gidan nan. To akan me kuke amsa gaisuwa, kake amsa mata gaisuwa can ciki ciki? Kafi ta kyau ne ko gayu aka ce maka? Kai da ko manyan kaya ma baka sakawa sai na tsigalallu." Ya juya yana kallon kaka ya ce, "Na haɗa wani abu ne da ita ko me? Kin ga ki daina min shishigi a lamarina, babu ruwanki da harkata. Dole aka ce miki sai na amsa gaisuwarta ko ina da wani alaka da ita ne?" Bai jira cewar ta bai miƙe ya fice daga ɗakin. Kaka ta nemi kujera ta zauna a hankali ta ce, "Ikon Allah, Ahmadu dai ya ja mana bala'i, muna zaman zaman mu ya ce zai kai shi soja, gashi tun ba a je ko'ina ba ya fara kilewa. To banda bala'i yaushe har Shirin ya fara magana da har zai zage ni ya fita? Dama haka sojojin suke banda labari." Washe gari ya kama ranar Monday da safe, mami ta koma bakin aikinta. Farida ta gama duk abin da za su yi da Hidaya a ɓangaren mami suka fito. Hidaya na sanye da wando da riga sai hula da ke kanta, sosai kayan suka yi mata kyau kamar 'yar Turawa, ga gashinta da ya bazo cikin hular. Farida kuma a baya ta saka da bel ɗinsa ta kulle. Ɓangaren mami suka wuce gaida kaka a ɗakinta. Kaka ta ce, "To ita da me yasa Rakiya bata siya mata irin waɗannan kayan na jikinki ba, ko don ba ita ta haife ta ba sai ta yi ta sa mata kayan Anna?" Farida ce bata ce komai ba kamar Hidaya. Farida ta miƙe ta ce, "Kaka, za mu je tsakar gida mu dawo." Daga haka Farida ta kama ni Hidaya suka fita a ɗakin. Kaka ta kwaba baki ta ce, "Wannan Faridan ta fiye rawar kai da iya yi kamar dai uwarta, ba don wannan halin nata ba sai ba don wannan halin ta ba ba dai Shirin zai aure ta, banda dai kowa na san inda na san zai huta, ai wannan rawar kan nata ya fi ƙarfin Shirin." Gadin ɗin cikin gidan Farida ta tafi da Hidaya suka zauna kan kujerar da ke gadin ɗin. Farida na kallonta ta ce, "To ko na nuna miki yanda ake operating ɗin wayar? Ai ba siya miki ba mi za ta yi ba ma ko na nuna miki. Ni fa mu ne ya siya min kuma da ƙyar ta bar ni na riƙe." Hidaya ta langabar da kai ta ce, "A'a, yaya ya ce zai siya min ko yaya su des." Farida ta yi dariya ta ce, "To shikenan, na san yaya zai iya siya miki, shi kin san babu ruwan shi." Tsakaninta da Allah ta shiga nuna ma Hidaya yadda ake amfani da waya da abubuwan da ke cikin waya tun daga lock button. Hidaya ta mai da hankali kai ka ce karatu take ɗauka.
Tunda suka shigo garden ɗin, Shirin yake zaune a sama yana karatu a laptop ɗinsa, ya mayar da laptop ɗin gefe yana kallon su. Su kam ko lura da shi ma ba su yi ba. Can ya miƙe ya bar wajen. Farida ce ta fara hango shi yana tahowa kusa da su bayan ya sauko. Ta ƙasa da murya ta ce, "Wannan ya Shirin ɗin yana zuwa." Sosai Fari Hidaya ta rikice abun, ta dinga cewa, "Farida, tashi mu tafi, yana yi ma mutane duka wallahi, ki tashi mu tafi." Farida ta haɗe rai ta ce, "To ba sai ya doke mu ba." Har dai ya iso kansu yana kallon Farida ya ce, "Me kuke yi a nan?" Farida ta ɗan kalle shi ta ce, "Kawai labarin mu muke." Ya ce, "Kina koya mata yadda za ta yi amfani da waya ko?" Ta ce, "Eh, sannan muna hirar makaranta." Ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni wayar." Mayar da wayar Farida ta yi bayan ta ta haɗe rai ta ce, "Ta kamar ya?" Ya ce, "Ba za ki bani ba?" A taƙaice ta ce, "Gaskiya." Miƙewa Hidaya ta yi ba tare da ta yarda ta kalle shi ba za ta bar wajen. Ya ce, "Kina ƙara step ɗaya sai na ɓalla ki." Tsayawa ta yi ta na rai na rai da ido, sai dai ta ƙi yarda ta juyo ta kalle shi. Farida ta miƙe za ta bar wajen, ya riƙe ta ya ƙwace wayar a hannunta. Tsaye ta yi tana kallon shi tana wuce. Ya ce, "Daga yau, ina nufin daga wannan lokaci, ko da kuskure kika sake zaunar da ita kina nuna mata waya, sai kin sha mamaki a gidan nan." Farida ta ce, "To ai waya ta ce na nuna mata ko kuma ni ka bani wayata?" Ya mata wani kallo ya ce, "Ki kwata mana." Kallon Hidaya yayi ya ƙara ɗaura fuska ya ce, "Uban me zaki yi da waya da kika zauna tana nuna miki yadda ake amfani da shi?" Hidaya ta girgiza kai bata ce komai ba. Strictly ya ce, "Jiyo ina miki magana." A hankali ta jiyo tana facing ɗin shi, idan tariya karuwa. Ya ƙara shan kunu ya ce, "Ke kika ce ta nuna miki yadda yake koyar waya?" Ta girgiza kai bata ce komai ba. Ya ce, "To na sake ganin kin zauna ana nuna miki waya sai na zane ki a gidan nan. Dai na kallo na." Ta sauke idan ta kasa, waye ciki ya zubo. A fusace Farida ta bar wajen kamar za ta tayi sama. Shirin ya bi ta da wani kallo har ta yi kwana, yana kallon Hidaya ya ce, "Tafi." Juyawa ta ta fara tafiya yana biye da ita bayar suka shiga cikin falo, sannan ta juya suka haɗa ido. Ɗaure fuska ya yi ta nufi ɗakin kaka tana goge idonta. Kaka da ke ta sauraron Farida ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "To a gaskiya ni dai ba zan iya tunkarar Shirin ba yanzu, don ya zama abin da ya zama, rashin kunya yake wa kowa gadan-gadan, kuma ni ban san ko har sojojin sun ba shi bindiga ba, in je in jama kaina. Yo in jama kaina mana. Yanzu sai ki tashi mu tafi ɓangaren uwarsa, na san tana can tana cin baccin asara. Kin san me zaman banza, na san ita idan ta yi masa magana zai ji." Idan yana shigowa ɗakin kaka ta fashe da kuka ta faɗa kan gado har da shisheka. Kaka ta mike da sauri ta ce, "Lafiya, me ya faru? Ni dai na shiga uku, kuka me kike?" Kuka kawai Hidaya take. Farida ta ce, "Shine ya doke ta kila." Kaka ta ce, "Ya doke ki?" Da sauri Hidaya ta miƙe zaune ta ce, "A'a, bai doke ni ba fa." Kaka ta ce, "To kukan me yake?" Ta girgiza mata kai. Kaka ta ce, "Oho, ni ban iya wahala, tashi mu je gun uwar tasa Farida." Dabanci kawai Shirin ke ji a gidan nan kwanan nan. Tare Farida suka fita daga da kaka zuwa ɓangaren Momi. Khadija na zaune a falo tana kallo. Kaka ta ce, "Gantalalliya, abin da kika iya kenan, ina Rabi'ar?" Khadija ta wani ɗaure fuska ta ce, "Ta tafi gidan Anta Asma'u." Kaka ta ce, "Ta tafi gidan Anta Asma'u shine bata sallame ni ba. Wai me yasa Ahmadu ke min haka ne a gidan nan kamar ba uwarsa ba? Yanzu fa kullum da ƙyar kuke shigo min ɓangare na sau ɗaya. Mata duk ta kai ne ko ba ta son ku rabu kowa na gidan nan, kullum kuna ƙunshi a ɗaki. To bari ya dawo shi Ahmadun." Momi na ɗaki duk tana jin kaka. Kafin ta karasa cikin ɗakin ta yi saurin fitowa. Kaka na ganin ta ta ce, "To Shirin ne ya ƙwace wayar Farida, kuma 200,000 aka ce an sayi wayar. To siyarwa yake da niyyar zuwa yi shine ban gane ba." Momi ta ce, "Ni kuma ina na ga Shirin da safen nan kaka?" Kaka ta ce, "A ba ruwana, ki fita ki nemo shi duk inda yake ya maido ma 'yar mutane wayarta kafin ya tafi ceceniya da ita a shiga uku." Momi ce ta kalli Farida daga sama har ƙasa. Farida ta ce, "Na kwana?" Wulakance Momi ta ce, "Lafiya." Kaka ta ce, "'Yar gidan Rakiya ce fa, daga makarantar kwana suka yi hutu ta zo mana, shine har zai saka mata ido a gidan ya ƙwace mata waya. Yo ina ruwansa da ita idan ba neman fitina ba? Daga an ce an samar masa soja sai ya zame mana ibilisha a gida." Momi tana wani kwaba baki ta ce, "To ni ban san inda Shirin ya ba tun asuba da ya shigo ya gaishe ni, ban sake ganin sa ba wallahi." Kaka ta ce, "To ai nemo shi na ce ki yi, idan ba haka ba wallahi sai in ja mu tafi gidan 'yan sanda su san abin da ake ciki."
Muka san ko sojojin ƙwacewar mutane suka sa shi. Yana faɗin haka, tana faɗin haka ta kama hannun Farida suka fita. Momi ta bi su da wani irin kallo. Har mami ta da yamma Shirin bai ba Farida wayar ta ba, barin gidan mai gaba ɗaya. Mami ta taɓa baki bayan ta gama sauraron Farida ta ce, "Uban wa zaki yi ma kuka?" Farida ta ƙara rushewa da kuka ta ce, "Wallahi mami, babu abin da muka yi masa, kawai ya amshi wayata." Mami ta ce, "Me yake yi da wayar ya amsa?" Cikin kuka ta ce, "Babu komai mami." Ta ce, "To ai kenan, dama ni ma na gaji da shegen wayar da ke rikewa." Tana faɗin haka ta shige ɗaki. Hidaya dai na zaune a falon ta yi shiru, can ta miƙe ta yi sarin Farida ta ce, "Ki haƙuri, din ni na ja miki, da ban ce ki nuna min ba ba zai amsa ba." Farida ta ce, "Ai wallahi sai ya bani wayata, ba abin da kika ja min." Kaka ce zaune a falon Abba da Farida, Hidaya ma na zaune kusa da kaka. Abba ya shiru yana sauraron kaka. Kaka ta ce, "To a gaskiya babu ruwa na, kar ya ja mana fitina, muna zaman zaman mu, a nemo shi duk inda ya shiga ya ba 'yar mutane wayarta." Abba na kallon Farida ya ce, "Me kike yi da wayar ya amsa?" Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Babu abin da nake yi Abba, ni da Hidaya ne ma a zaune a lokacin." Kaka ta ce, "To me za ta yi da wayar banda karatu? Ka ji ka da wata magana. Babu abin da suke yi banda karatu." Abba ya ce, "To shikenan, zan nemi Shirin ɗin." Miƙewa kaka ta yi ta nufi ƙofa ta ce, "Ku taso mu je, shi da ya sa shi a sojan su kaka ta cin." Miƙewa Farida da Hidaya suka yi suka bi bayan kaka. Sai in nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.